Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin Daily Words. A wannan darasin zan yi magana ne akan must. Abin da must yake nufi shine lalle lallai. Idan na sa mana a misali da mutum mu fahimce shi da sauƙi, sai in ce "I must come", ina nufin dole na zo. You must come, dole ka zo. They must come, dole su zo. They must read, dole su yi karatu. Da sauransu. Ashe yanzu kai za ka iya ce mini "He must cook", dole ya girka. She must wash, dole ta wanke. We must clean, dole mu wanke. Ashe idan na sa must, ina nufin dole ko kuma lalle lalle. A wannan darasi mun fahimci cewa must yana nufin lalle lalle. Ashe in abu ya kama ka wanda ya zama maka dole, za ka yi amfani da must. Misali ma a ce kana gaya wa mutum ne. Ashe ɗan adam ababen da suka zama mashi dole, ɗaya daga ciki shine cin abinci. Dole mutum ya ci abinci. Ashe ababen da suka zama mana dole, za mu yi amfani da must gurin nuna su ko kuma gurin nuna lalle lalle za mu yi su. Idan ka fahimci da kyau, ka haɗa jimla mai amfani da kalmar must wanda ban faɗa ba a cikin wannan darasi. Ka rubuta mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Idan kana da tsokaci ko tambaya, ka yi shi a comment ƙarƙashin wannan darasi. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.